Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna cigaba da karanta muku littafin mai suna Ƙaiƙayi, kashi na 23. Bismillahir Rahmanir Rahim. Siyama bata jima da shiga wanka ta fito daga cikin toilet ɗin ɗakin su. Ta shiga ta tarar da Amatu Rahman har ta yi barci, yayin da Badiya take rungume a jikin Husna. Husna tana ganin Siyama ta fito daga wanka ta tsura mata idanuwa tana kallon yadda ta rame ta baki akan tsananin tashin hankali da baƙin cikin rayuwa. Tausayin ta ne ɗarsa a zuciyarta yayin da damuwa ta ce, "Anti, har kin fito daga wanka?" "Eh, na fito Husna," cewar Siyama. Husna ta ce, "Bari in je in yi wanka ni da baby Badiya." Siyama ta zauna zaman doguwar doguwar kujera ta ce, "Okay, ba matsala." Husna ta miƙa mata Badiya a hannunta, ita kuma ta fara cire tufafinta. Tana gama cirewa ta ɗaura tawul a jikinta. Amsa baby Badiya ta yi ta cire mata tufafi, sannan ta ɗauke ta suka nufi bathroom domin ta yi wanka ita da babanta. Siyama da ke zaune saman kujera ta jawo kayan make up ta fara tsantsar kwalliya mai kyau. Bayan ta gama shafa lotion ɗinta, tana gama kwalliya ta ɗauko shaddar ta ɗinkin doguwar riga ta saka, sannan ta kwanta saman gado tana lumshe idanuwanta masu haske kamar wata. Yayin da hawaye masu zafi suka ci gaba da shatata a fuskarta, tunanin rayuwa ta fara yi da kuma sanadiyar haɗuwarta da Yaya Siraj ta dinga yi. Har soyayya ta shaƙu mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu ba tare da zato ko tsammani a zuciya ba. Tushen labari: Siyama ya ce ga Malam Hashimu da Hajara, asalin su 'yan jihar Adamawa ne gaba ɗaya, gaba da baya Bafulatani ne asali. Can iyayensu Hashim da Hajara suka samo asalin soyayyarsu ta ƙullu a sanadiyyar abotar Hashim da yayan Hajara mai suna Najib. Su biyu Najib da Hashim abokan juna ne ƙud da ƙud, wanda ɗayansu baya iya yin abu sai da amincewar ɗayansu, kuma suna ƙaunar juna da gaskiya da kuma amincewa da zuciya ɗaya. Haka ne yasa iyayensu suka ƙulla abota a sanadiyyar ganin kan 'ya'yansu sun haɗe yake guri ɗaya. To yau da gobe Najib yana shiga cikin gidansu Hashim, haka shi ma yana shiga cikin gidansu Najib. A nan ne shaƙuwa da amintaka mai ƙarfi ya ƙara wanzuwa a tsakaninsu, har ta kai ta kawo ba sa iya kwana idan ba su ga juna ba. Hashim yana shiga akai-akai kullum, har yakan yi tozali da fuskar Hajara, wanda a nan take ya kamu da tsananin soyayyar ta farat ɗaya. Ya ji babu abin da yake so a duniya sama da Hajara. Bai yi nauyin baki ba wurin sanar da Najib buƙatarsa. Najib ya yi matuƙar farin ciki da jin zancen, inda nan ya kai magana wurin iyayensu. Babu ɓata lokaci manya suka shiga cikin lamari, aka yi baiko da yake an riga an san juna. Haka dai zamantakewar rayuwa ta cigaba da tafiya, zumunci mai ƙarfi ya ƙullu a tsakanin gida guda biyu, da yake duk abin da ake sakawa rana komai daren daɗewa dole ya zo. Bikin Hashim da Hajara ya iso, aka ɗaura auren su a babban masallaci da ke unguwarsu, wanda dubban mutane suka shaida ɗaurin auren su. Hakika a wani ranar gidaje biyu sun taka matuƙar muhimmiyar rawa a bikin 'ya'yansu. 'Yan uwa da abokan arziki duk sun halarci ɗaurin auren su. Bayan an ɗaura aure mutane suka watse, kowa ya kama gabansa. Dare yana yi aka miƙa amarya gidan mijinta. Hashim a wannan dare ango ya nuna amaryarsa tsantsar ƙauna da soyayya a gaskiyar soyayyar gaskiyar da yake yi mata. Haka zamantakewar rayuwar aurensu ta cigaba da gudana a bar alfahari da kwatance, domin Hashim yana tsananin kulawa da Hajara tare da nuna mata soyayya ta haƙiƙa. Inda nan fatar amarya ta murje ta ƙara kyawu domin ta samu kwanciyar hankali da farin ciki mara misaltuwa. An yi auren Hajara da wata 4 ciki ya bayyana a jikinta. A wannan lokaci za ku ga farin ciki da murna a fuskokin waɗannan bayan Allah, domin sun yi matuƙar godiya da farin cikin samuwar cikin Hajara, tattali da kulawa ya ninka fiye da yanda yake yi mata a baya. Cikinta yana da wata 7 yayanta Najib ya auri Salima 'yar ɗiyar wan babansu. Bayan wata 3 Hajara ta haifi santaleliyar ɗiyarta mace, ta ci sunan Siyama, wanda faɗar kyawunta tsayawa ɓata lokaci ne, domin kusan dole ta gaji kyau domin wurin uba da uba. Haka Hajara ta ci gaba da rainon 'yarta cikin so da ƙaunar tsantsar kulawa har ta kai shekara 4 babanta ya sanya ta a makaranta. Matar Najib tuni tana da 'ya'ya biyu, Humaira da 'yarsa, a yayin da tun daga kan Siyama haihuwa ta tsaya wa Hajara. Wannan tuni a lokacin har sun cire tsammani za ta koma haihuwa. Da yake ba a cire rabo daga rahamar Allah, Siyama ta shiga shekara 6 cif a duniya. Mahaifiyarta ta haifi ɗiyarta mace ta ci suna Husna. A lokacin za ku ga farin ciki da murna sosai a fuskokinsu. Hajara ta ci gaba da kulawa da yaranta da mijinta, babu abin da ta nema ta rasa a wurin mijinta. Saboda Hashim namiji ne mai tausayi da sanyin hali, baya da rayuwar tashin hankali ko hayaniya. Sannan yana matuƙar ƙaunar Hajara, baya so abin da zai ɓata mata rai. Ita ma tana ƙoƙarin wurin ganin ta kyautata wa mijinta. Duk abin da ta san yana faranta masa rai shi take domin ganin gobenta yayi kyau. Bayan shekaru 19 da a lokacin ne Siyama ta gama firamare da sakandare nan a nan Adamawa. A nan ne ta je high institution ta kammala, bata jima da gama school ba iyayenta suka yo hijira suka dawo Kaduna da zama. A nan babanta ya ci gaba da sana'arsa, wanda a lokacin ne ya sake nema wa Husna wata makarantar. Suna dawowa ba da daɗewa ba Allah ya haɗa Siyama da Siraj suka ƙulla soyayya mai ƙarfi a sanadin wannan zuwan shagon su da suka taɓa zuwa sayayya ita da ƙawarta Fatiya. A nan ne ya ganta ya ce yana so, kuma bai yi nauyin baki ba wurin bayyana mata sirrin da ke zuciyarsa. Soyayya ta ƙarfi, Siraj ya turo magabatansa aka saka ranar aure. To a taƙaice in taƙaice muku, tun daga wannan ranar lokacin Siyama take kiran Sumayya take kiran Siyama tana zaginta tare da yi mata.
Kashedi ta fita daga sha'anin mijinta. Text message iri-iri daban-daban take turo mata na zagi da cin mutunci, wanda hakan bai sa zuciyar Siyama ta kare ba saboda ta riga ta yi nutso a kogin soyayya Siraj. Kuma kun san duk abin da Allah ya kaddara babu makawa sai ya faru. Kun ga kenan auren ya Siraj da Siyama rubutacce ne a wajen Ubangiji tun kafin su zo duniya. Ya Siraj yana ganin mai motar kwasar kayan ɗakin Siyama ya fice daga cikin gidan, ya shiga cikin ɗakinsa ya kwashe dukkan kayayyakinsa yana sawa a bayan boot ɗin motarsa. Yana kammala kwashe duk abin da yake buƙata da ra'ayinsa ya sa a padlock ya kulle ƙofar shiga gidan. Sannan ya nufi wurin gateman ya bashi kuɗi masu yawa, sannan ya ce ya je wani kasuwancin a matsayin sana'ar gadi. Mai gadi ya rusuna har ƙasa yana kwararawa ya Siraj addu'ar gamawa lafiya, farin ciki hawayen farin ciki sai zubawa suke daga idanuwansa shar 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 saboda tausayi. Ya Siraj ya sa hannu ya tayar da shi daga ƙasa yana share hawaye da kyakkyɓe jikinsa da ƙasa. Yana nuna masa wannan ba komai ba ne, daga yau kada ya sake zuwa gadi domin rufe gidan zai yi. Na wani lokaci baba mai gadi ya yi masa godiya sosai, sannan ya shiga cikin ɗakin da yake mallakinsa ya kwaso kayansa gaba ɗaya cikin Ghana must go. Ya cire mukullin gidan ya miƙa ya Siraj a hannu. Yana bashi ya fice daga cikin gidan, ya tari na keke napep ya nufi gidansa cikin tsananin farin ciki da murna mara misaltuwa. Ya Siraj yana ganin ficewar baba mai gadi ya nufi parking lot, ya shiga motarsa ya fitar da ita daga cikin gidan ya faka ta a waje. Sannan ya nufo gidan, ya fita daga cikin motar ya nufi wurin gate ɗin. Yana isa ya sa padlock ya kulle gidan, ya sanya mukulli a aljihunsa, sannan ya koma cikin motarsa. Tadda mota ya nufi hanyar gidansa wanda matarsa Sumayya take zaune a ciki. Sumayya tana zaune saman kushin, Aina'u tana gefenta tana yi mata zanen fulawa a hannu. Ta kusa gama zanawa domin tun ɗazu suka fara zanen, yayin da Amatullah take duƙe tana goge kayan mahaifiyarta. Amatullah tana goge kayanta tana waigowa, idanuwan da na kallon zanen fulawa da ake yi wa mahaifiyarta. Murmushi ta ce, "Kin yi kyawu sosai momi, kamar ba ke ce kika haife mu ba ni da Aina'u. Idan abban mu ya ganki sai ya rikice da ɗimaucewa akan tsananin kyawun da kika yi. Kin koma amarya shar da ke." Murmushin jin daɗi Sumayya ta yi ta ce, "Amatullah akwai ki da shirme wallahi. Idan ba ni ce na haife ku ba to wace ce ta haife ku? Ai na san na yi kyawu sosai domin na san Aina'u ta ƙware wurin iya zane gaskiya." Amatullah ta da ta ce, "Ai ba zane kawai ta ƙware wurinsa ba, har da neman a yabe ta, wai ita Ashabi yar biɗar yabo." Sumayya ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Wannan suna kuma a ina kika jiyo shi? Lallai ke kin iya zaɓen suna." Aina'u da ta kammala zanen da take ta ɓata fuska ta haɗe ta ce, "Amatullah ki daina ce min Ashabi, bana son momi kina jin ta fa shine kika taya ta faɗar sunan har da yi min dariya." Sumayya ta tsagaita dariyar ta ce, "Yi haƙuri ta kaina ta daina ce miki Ashabi Aina'u." A lokacin ne Amatullah ta ce, "Sorry my sister, wasa nake yi miki kin ji." Suna rufe bakin sai ga ya Sirajo ya shigo cikin tsakiyar falon, hannunsa riƙe da akwatin kayansa da sallama a bakinsa. Sumayya suka amsa masa yayin da Aina'u ta miƙe ta tsaye ta sauri ta amshi akwatin da ke hannunsa. Direct room ɗinsa ta rufa ta akwatin, kallon yanayinsa kawai Sumayya ta gane akwai abin da yake faruwa. Ya Sirajo bai zauna a falon ba, kai tsaye ya nufi hanyar room ɗinsa. Sumayya ta miƙe tsaye ta je ta wanke zanen, sannan ta bi bayansa domin ta ji ko me ke damunsa. A hanyar da zai sada ta da ɗakin ta ci karo da Aina'u ta fito. Aina'u ta kauce ta ba mahaifiyarta hanya cikin ladabi. Falo ta isa ta ga har Amatul Rahma Amatullah ta gama gugan da take ta fice daga cikin falon. Ganin babu kowa sai Ahmad da ke kwance ƙasa yasa yana share bacci. Dole yasa Aina'u ta juya ta nufi room ɗin su da yake mallakin su.